Waye don yanzu haka muna ƙarfe 8 da minti 1. Kuna ci gaba da sauraron S Radio cikin shirinmu ne na Gari Ya Waye. Shiri da a kowace ranar aiki yake zuwa muku da misalin ƙarfe 8, shirin da ya ƙunshi hatsin bara, watan abubuwa daban-daban har guda uku zuwa huɗu a cikinsa, da mukan fara buɗe shirin da nasiha sai daga bakin malamai daban-daban. Daga baya mu kawo muku karatun littafi cikin shirin mu na daga marubutanmu wanda Zainab Dawuda Sharif take gabatarwa. Wanda a ƙarshe ko kusa da ƙarshe, abu na uku, mukan kawo muku rahoto na musamman kan wani abin da muka yi dubin ya kamata a ce an tattauna kansa. A ƙarshe mukan buɗe muku layin waya domin ku shigo don tofa albarkacin bakinku kan abubuwan da muka tattauna kai ko muka gabatar.
Gidana dukkan abinci nan bayan kewa, ruwa an shaida duram duram naka tarawa, tufafi dukkan wata guda na kaɗin kawa, in kawo miki don gudun zugar mai ɓatawa.
To, da fatar mun wayi gari cikin ƙoshin lafiya, alherorin da suke cike a wannan rana muna roƙon Allah ya haɗa mu da su. Duk wani abu mummuna ko sharri da ke cikin wannan rana muna roƙon Allah ya raba mu da su daga nan har zuwa ranar da za mu kwanta dama.
Faɗa ba ɗan huce, kiran nan kin san in baki ci ba zai lalace. Kuɗi in na baki sai ki je baki tafi kance abincin
Haka yake, muna roƙon Allah ya ba mu kuɗaɗen mu ma mu ci gaba da bawa iyalanmu, irin su na hannuna mai kafaɗa da ba su da iyalan, su kuma Allah ya ba su iyalan masu albarka ya kuma ba su abin da za su iya ɗaukar nauyin iyalan nasu. A yanzu lokaci ne da za ku saurari ci gaban nasiha wanda Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum ya fara gabatar mana jiya, wanda yake magana akan mu ribaci abin da Allah ya ba mu, watan ɗan abin da ke hannunmu mu taimakawa 'yan uwanmu da shi, makusanta da kuma maƙwabta da duk wani ɗan adam da ke buƙatar taimako. Da fatar Allah ya amfanar da mu da abin da za mu ji. Akramakumullahu. Bismillah.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisi yake cewa inna rijalan yatakhawwaduna fi malillahi bighairi haqqin falahumun nar yawmal qiyama. Annabi ya ce akwai waɗansu mutane suna fantamawa a dukiyar Allah ba da haƙƙi ba, wuta ita ce sakamakon su ranar alkiyama. Dukiyar Allah ce dukiyarsa ce. Kai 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 Alhaji, kai Alhaji, wakilci Allah ya saka. Mai arziki ne ya yanke maka albashinka, ya sayi motoci na transport, ya ce ka je ka dinga ɗiban mutane daga waje kaza zuwa waje kaza, in ka kai su kar ka karɓi komai a hannunsu, in ka kai su kai ka faɗi, ya taɓa albashinka? Wannan shine misali na farko akan duk abin da kaga ka mallaka na dukiya, ka yi sauri ka yi amfani da wannan daman, ajiya aka baka. Ajiya aka baka. Abu na biyu, shi taimakawa, cire dukiya a yi aikin addini da shi, cire dukiya a taimaki bayin Allah da shi, Yana daga cikin ayyukan da Allah ya fi so, wato yana daga cikin hanyar da yanzu yanzu bawa zai samu kusanci a gun Allah. Ka fahimci haka, in Allah ya baka dama, ya baka wannan dama, ya wadata ka, ya azurta ka, kamar an baka wata dama ce na rabauta duniya da lahira. Duniya da lahira.
Allah ba mu ikon rabauta.
Yana daga cikin ayyuka da yanzu yanzu mutum zai samu kusanci a gun Allah shine amfani da dukiya wajen taimaka ma addini ko taimaka wa jama'a. ‘Yan uwa, mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, ahabbun nasi ila Allah anfa'uhum linnas. Annabi ya ce mafi soyuwan mutane a wajen Allah a cikin bayi waɗanda Allah ya fi son su, annabi ya ce anfa'uhum linnasi, wadda suka fi amfanar da mutane. Wa ahabbul a'mali ila Allah, annabi ya ce mafi soyuwan ayyuka a wajen Allah, mafi soyuwan ayyuka a wajen Allah, annabi ya ce sururun tudkhiluhu ala muslim, farin ciki da zaka shiga a zuciyar wani musulmi. Yana zaune, yana zaune, ka yi wani yunkuri yanzu ka sashi a farin ciki. Idan ana neman aikin da Allah ya fi so ka yi, shi Allah ya fi so, ya ce to sanya farin ciki a zuciyar wani musulmi. Au takshifa anhu kurba, annabi ya ce ko kuma ka yaye mishi wani bakin ciki, yana cikin wani damuwa, sanadiyarka yanzu ya samu walwala. Au taqdiya anhu daina, annabi ya ce ko ka biya mishi bashi, wani bashi da ya dame shi ya hana shi sakat a rayuwa, ka je ka biya bashin ko ka bashi ya biya bashi. Au tadruda anhu ju'an, annabi ya ce ko ka kore yunwa daga gare shi. Yau wannan abun ya faru dube wuce kwana 4 ko 5 ba, muna tare da su Malam Bilyamin, wani bawan Allah ya ba da kyautan shinkafa mudu 7 ma wani mutum. Mudu 7. Muna tsaye a gun, mudu 7. Wallahi mutumin sai ya fashe da kuka. Ya ciro buhunsa a aljihu, ya ce malam kaga buhun nan? Wallahi yanzu na fito gidana ba abinci, ce wallahi ban san inda zan je na nema ba. Ya fara addu'a ma wadda ya bashin, yana zub da hawaye. To kaga wannan aikin, wannan abin da yayi yana daga cikin mafi soyuwan abin da zai samu kusanci abin Allah da shi. Autar da anhujua, annabi ya ce ko ka kore yunwa daga gare shi. Wali an amshi ma'a akin lifi hajatin, annabi ya ce ni fa in tafi da wani ɗan uwana musulmi zuwa ga wata bukatarsa, zai je girbin gonansa ne. Wali an amshi ma'a akin lifi hajatin, zai je wata buƙata ce, na tafi tare da shi na taimaka mishi. Annabi ya ce ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjid shahran. Annabi ya ce ya fi soyuwa a gona akan na zauna a masallaci na na yi itikafin wata guda. Taimako, taimako, taimako yana daga cikin ayyukan da Allah ya fi so a cikin mutane. Yana daga cikin mutanen da Allah ya fi so shine waɗanda suke taimakawa mutane. In aiki za ka yi, aiki yana daga cikin ayyuka da Allah ya fi so. Annabi ya ce shigar da farin ciki ma ɗan uwanka musulmi. Sururun tudkhiluhu ala muslim. Annabi ya ce au takshifa anhu kurba, ko ka yaye mishi wani damuwa, wani bakin ciki. Au taqdiya anhu daina, ko ka biya mishi bashi. Au taqruda anhu ju'a, ko ka kori yunwa ga barinsa, ma'ana ka samar mishi da abinci.
Saboda haka duk wani mai arziki ya fahimta, idan dai lahira kake nema, idan aljanna kake nema, idan kana neman kusanci a gun Allah, to abu na biyu ka fahimci cewa amfani da dukiyarka wajen taimakawa addini da bayin Allah yana daga cikin ayyukan da Allah ya fi so. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da sahabbansa fita Tabuka, lokacin da za a tafi yakin Tabuka. Ba abun hannu, ba wadata, da yawa ba su da abinda za su yi guziri da shi domin tafiya Tabuka. Shi yasa ake ce musu jaishul usra, matsatsi a lokacin ba walwala. Sayyidina Usman ya zo da dinari 1000 ya ajiye a cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi ya gani sai ya ce mishi, ma barra Usmana ma amila ba'da yau. Ya ce daga yau ko saɓon Allah ba saɓon Allah da Sayyidina Usman zai yi kuma ya sake cutar da shi. Ma barra Usmana ma amila ba'da yau. Annabi ya ce ba abin da zai sake cutar da Sayyidina Usman a ce wai lahirarsa ta samu tangarɗa daga wannan abin da ya yi yau aka ɗauki dukiyar aka taimaki bayan Allah da shi. Arma ai Sayyidina Usman ba a lokacin ya fara ayyukan alkhairi ba, amma wannan taimakon Annabi ya faɗi wannan maganan a kansa. Jama'a mun fahimta? Saka dukiya akan bayin Allah, saka dukiya wajen taimakon bayin Allah yana daga cikin abun da za ka samu taimakon Allah. Jama'a mun fahimta? Saboda haka abu na farko shine ka san wannan dukiyar riko Allah ya baka, wakilci Allah ya baka. Yalla bai, kar ka bata lokaci, kar ka bata lokaci. Yunabba'ul insanu yawma idin bima qaddama wa akar. Allah ce in an je lahira za a ba wa ɗan adam labari, za a mishi bayani kan abin da ya gabatar da abin da ya jinkirta. Wannan jinkiri na waɗannan ayyukan alkhairin za a gaya ma da kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, da ka samu matsayi kaza. Abu na biyu shine abin da muka yi bayani a kansa. Yana daga cikin mafi tsadan aiki da ke sa mutum ya samu dace a wajen Allah shine amfani da dukiyarka wajen taimaka ma addini da kuma taimaka wa bayin Allah. Abu na uku, ka fahimta cewa Alhaji, duk abinda za ka kashe na dukiyarka ajiya ne makanka, ajiya ne makanka. Duk abinda ka sanya cikin hidimar addini, duk abinda ka sa a cikin taimakawa bayin Allah, ajiya ka yi wa kanka, ba tafiya zai yi a banza ba. Ka fahimci haka, wa kanka ka ajiyewa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana tafsirin alhakumut takathur, sai yake cewa ya qulu ibnu adam mali mali. Annabi yace dan adam yana cewa dukiyata, dukiyata, abu kaza dukiyata ce, waje kaza nawa ne, kamfani kaza nawa ne, abu kaza nawa ne. Sai annabi ya ce wa hallaka yabna adam min malika illa ma akalta fa afnait. Annabi ya ce dan adam kana ta maganan dukiyarka, arzikinka, kuɗinka ne. Annabi ya ce kai ɗan adam kana jin a cikin abin da ka mallaka na arzikin nan kana da wani abu naka in ba abin da ka ci ya ƙare ba? Aula bista fa ablaid, ko tufar da ka sa ka kashe ta, au tasaddaqata fa ambaid, ko kuma abin da ka yi sadaka da shi Kuma ka zartas da sadakan, ma'ana ka bayar. Annabi ya ce kana jin a dukiyar kan kana da wani abu? Jama'a kun fahimta? Wato ita dukiya, ka fahimta, duk abin da ka mallaka, in ka mallaki triliyan dubu sau dubu, iya kasonka a ciki, in ji manzan Allah alaihi salatu wasalam, abu biyu ne. Na farko, abin da ka ci ko ka sha, wannan ya zama naka. Idan ka saka tufa ko takalmi ko hula ta mutu, annabi ya ce shi ma naka. Amma yanzu rigar da take jikinka, Alhaji, ai za ta iya shiga gado. Annabi ya ce auta saddaqta fa amdaita, ko abin da kai sadaka da shi. Malam Sagir, ba wani abu a duniya, duk girman mai arziki, da zai ce nashi ne, nashi ne, nashi ne bayan waɗannan abubuwa guda biyu, in ji manzon Allah. Abu na farko, abin da ya ci. Saboda haka idan kana so, Alhaji, ka ba ma kanka asamin ka gane abin da ka mallaka a cikin biliyoyin arzikinka, duk gari in ya waye ka dinga rubuta abincin nawa ka ci. Wannan abin da ka ci, annabi ya ce na farko a arzikinka shine naka. Abu na biyu, mai kai sadaka da shi. Waɗannan tarin ƙaddarori, waɗannan tarin dukiya, yadda kaga kwastoma zai zo ya tafi, kai ma haka za ka tafi ka basu. Duk girman filazarka, yadda kaga kwastoma zai zo ya sayayya a filazan ya tafi ya bar filazan, wallahi haka kai ma za ka tafi ka bar filazan, ko kin ƙofa ba za ka ɗauka ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Jama'a mun fahimta? Yadda kaga ɗan acaɓa zai zo gidan man ka ya sha mai ya tafi, Alhaji, wallahi kai ma haka a nan da ka bar gidan man nan. A gun za ka bar shi, ba ko kan famfo wallahi ba za ka ɗauka ba. Yadda kaga kwastomominka za su zo su shiga shagon su fita, wallahi kai ma haka da ka fita. Iya abin da yake naka, annabi ya ce ɗayan biyu: in a duniya ne, abin da ka ci ka sha; idan a lahira ne, abin da ka yi sadaka da shi. Duk sauran biliyoyin kuɗin nan, wallahi Alhaji, hidima kawai kake musu. Yanzu wadda ya fahimci wannan zai yi wasa da sadaka? Duk yawan dukiyarka, duk yawan dukiyar, duk yawan dukiyar, wallahi Alhaji, inda ka ganta nan a nan za ka tafi ka barta. Duk yawan tirelolinka, wallahi yadda ka ga direba ke tafiya ya bar su, haka da ka tafi ka bar su, ba abin da za ka ɗauka. Jama'a mun fahimta? Annabi ya ce waɗannan abubuwa guda biyu, guda biyu su ne naka ya kai ɗan adam. Abin da ka ci ka sha, to ka tsira da shi. Saboda haka idan kana samun riban naira miliyan 1 a duk rana, to ka lissafa a ranan kai abincin nawa kake ci. In ka lissafa kana cin abincin 50,000, to a miliyan ɗayanka 50,000 ne naka. Sai kuma ka duba a lahira nawa kake sadaka da shi. In kana sadakan 50,000, to yanzu duk rana a dukiyarka kana tashi kana tsira da 100,000 ne, 900,000 a nan da ka bar su.
Kasance tare da mu a babban birnin tarayyar Abuja, Najeriya kan mita 105.9 zangon FM. S Radio, garkuwar al'umma.
Haka yake, S Radio garkuwar al'umma kan mita 105.9. Nasiha kenan muka saurara daga bakin Sheikh Ahmad Tijani Yusuf Guruntum cikin shirinmu na Gari Ya Waye. Da fatar Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji, ya ba wa malam ladan nasiha da ya yi mana, ya ba mu ikon karɓa da kuma aiki da shi. Amma dai cikin nasihar kan akwai abubuwan tsoro ko abubuwan mamaki, yanda muke kasa lokutanmu, ko in ce muke ba da lokutanmu gaba ɗaya Akan neman duniya ɗin. Sai gashi kuma duk abin da muka samu a duniyar, mafi yawa ma ba mu yake wa amfani ba a yanda muke tafiyar da rayuwar mu yanzu. Kasancewar mutane idan muka tarawa kawai muke yi da yawan mu, mu ba mu ci, ba mu sha abin da muke tarawan, ba mu sadaka, ba mu kyauta. Ta wani wai malami yake cewa mutane yanzu suna tara kuɗi, tara kuɗin ma har da ta bidi'a. Mutane suka ce, akramakallah, ya wace irin tara kuɗi ce kuma ta bidi'a? Yake ce, to mutumin da zai tara kuɗin da shi ba zai iya cinyewa ba, ‘'ya'yansa ba za su iya cinyewa ba, jikokinsa ba za su iya cinyewa ba, me amfanin wannan kuɗin? To Allah ya ba mu ikon tallafawa bayinsa, ya ba mu ikon yin abubuwan da suka dace da dukiyarmu. Amma dai yanzu kowa ya zauna yanzu yayi tunani cikin rayuwar da muke ciki, akwai abubuwan tsoro da yawa, saboda mutane sun fi fifita ‘'yan uwa, ko in ce sun fi fifita abin da za su mutu su bari akan abin da zai musu amfani a duniya da lahira. Ta yanda za ka samu mutum shi kanshi ba zai tsaya ya kyautata wa kansa ba, bare kuma ya kyautata wa ɗan uwansa na jini, bare maƙwabci da dai sauran jama'a da suka cancanta. Allah ya amfanar da mu. Lokaci da za mu tafi ga shirinmu na gaba a cikin wannan ɗan hatsin bara da muke baku na karatun littafin Mata'ul Hayat cikin shirinmu na Daga Marubutanmu tare da Zainab Yawale Sharif. A yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum masu sauraro, sunana Zainab Yawale Sharif, inda nake kasancewa da ku a cikin shirin Daga Marubutanmu, shirin da muke karanta muku littafin Mata'ul Hayat, littafin da Zara'u Baba Yakasai ta rubuta. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata mun tsaya ne a inda waɗanda suka kawo Hajiya Karima suka ta bata haƙuri akan ta jure duk abin da matan za su yi mata ta jure. Suka yi mata sallama, aka kwashe su a motocin da aka kawo su aka maida su. A yau za mu ci gaba. Babi na ɗaya, idan ajali ya yi kira. Shuhuda ta tashi da wata irin bahaguwar rayuwa. Idan tana tsotson hannu ko abinci ba ta cika ci ba. Inna Yaduwa ta yi faɗan har ta gaji, amma ba abin da ya ragu. Wata irin shaƙuwa ce tsakanin Shuhuda da ɗan uwanta Isa. Kasancewan komai zai yi yana tare da Shuhuda. Makaranta ce kaɗai idan zai tafi yake rabuwa da ita. Har Inna Yaduwa na tsokanar shi tana cewa, ka gama wayon naka amma baka isa ka yi min kishiya da wannan bagidajiyar mai tsotson hannu ba. Sai dai yayi murmushi kawai, wani lokaci kuma ya ce, ke ce bagidajiya amma ba Shuhuda ba. Shuhuda ba bagidajiya ba ce. Shuhuda tana da shekaru 6 aka saka ta a makarantar Islamiyya. Yarinyar tana da ƙwaƙwalwa sosai, sai dai matsalar da ke damunta tsotsar hannun nan nata. ‘'Yan ajinsu su yi ta tsokanarta wai tana girma tana tsotsar hannu. Ba ta damuwa don ba ta yi wayon da za ta fahimci me suke nufi da hakan ba. Jarabawarsu ta farko sai gashi Shuhudan ce ta yi na ɗaya, har kyaututtuka aka yi mata a makarantar. Inna Yaduwa ta sanya ta a gaba tana cewa, kin ga Shuhuda, da za ki daina tsotsar hannu da sai kin fi haka ƙoƙari, saboda mata masu tsotsar hannu ba su da ƙoƙari. Don haka ki daina tsotsar hannun, kin ji? Ta yi shiru kawai ba tare da ta ce komai ba, kuma ba ta daina tsotsar hannun ba. Shuhuda tana da ƙwaƙwalwa da kaifin basira, ta yadda ba yadda za a yi a koya mata abu ba ta ɗauke shi a kanta ba. Alhaji Sada suna matuƙar kulawa da ita tare da dukiyarta da mahaifinta ya rasu ya bari. Duk wata kadara tasa tun daga nan gida Najeriya zuwa ƙasashen waje babu abin da ba a kiblata su ba. Kuma an ci gaba da tafiyar da harkokin kasuwanci yadda aka saba tun can baya. Yau ya kama ranar Lahadi, Shuhuda tana zaune ita da yayanta. Yana koya mata karatun Islamiyya a lokacin ba ta fi mintuna 15 daga tashi a bacci ba. Inna Yaduwa na zaune gefenta tana kallon su.
Ta gaza haƙuri saboda yadda ta ga ana koyawa Shahuda karatu, amma ta zurmuƙa yatsa a baki sai tsotsa take yi. Ta miƙe tsaye da sauri cike da ɓacin rai, ta ƙarasa inda Shahuda take, ta sa hannu ta kwaɓe yatsan da take tsotsa. Ke kam kin ji haushin kanki, kullum a yi ta abu ɗaya da ke sai ka ce mai ƙwalwar tumaki, to na ga kin ƙara tsotsar hannun a gidan nan. Isa ya ce, ke Shahuda, ki daina tsotsar hannu, kin ji ko? Ta yi shiru, hannunta na ajiye a ƙasa. Inna Yaduwa ta koma ta zauna a kan kujera tana bambamin faɗanta. Ai kuwa tana zama Shahuda ta maida yatsan a cikin baki tana tsotsa. Inna Yaduwa ta sake harzuƙa ta ce, wani uban me kike tsotsa a yatsan nan ne da ba za ki daina ba? Daidai lokacin Salmai mai haja ta yi sallama a cikin falon. Sam Inna Yaduwa bata tsinkayo muryarta ba saboda tana rigima da Shahuda. Tana son cire mata yatsan daga baki. Ita kuma Shahuda ta ƙiya, sai kaƙaniya suke. Salmai ta ce, haba Yaduwa, ni da meye haka? Inna Yaduwa ta ce, barni da 'yar nan Salmai, ta raina ni ne. Kullum sai na yi fama da ita akan tsotsar hannu, amma kamar mai kunnen ƙashi. Ta ƙi ta daina, ta maida ni mahaukaciya. Salmai ta ce, ayya, ai laifinki ne. Idan yaro yana tsotsar hannu aka yi aka yi da shi ya ƙi bari, mai ɗungurungun ake yi masa sai a samu zaman lafiya. Inna Yaduwa ta yamutsa fuska cikin rashin fahimta ta ce, ban gane mai ɗungurungun ba. Salmai ta yi dariya daidai lokacin da ta ajiye jakar hajar ta ƙasa ta ce, tsarga hannun ake a saka barkono, gobe ko cewa aka yi ya tsotsi hannun ba zai ƙara ba. Inna Yaduwa ta ce, ai ni tausayi nake ji, ba na iya tsarga hannunta, da tuni na yi maganin abu. Salmai ta ce, ai kuwa idan ba a yi maganin abin da wuri ba, haka za ta miƙe har girmanta, ke har ma ta aihu tana tsotsar hannu. Ga 'ya'ya a gabanta suna kallo, wannan kuwa ai ba ƙaramin faɗuwa ba ne. Inna Yaduwa ta jinjina kanta ta ce, lallai kam, to ni yanzu ban san ya zan yi da wannan 'ya ba. Taurin kanta har mamaki yake bani. Ga ta 'yar ƙarama yarinya, amma idan ta kafe akan abu, babu wanda ya isa ya tanƙwara ta. Ai haka dama wasu yaran suke, akan tsotson hannu ka rasa me suke tsotsa. Haka kawai yaro ya sanya wa kansa fitina, ko abinci sai ki ga sai an yi da gaske yaro ke ci. To ni zan yi miki maganin abin, ɗauko min dakakken barkono da sabuwar reza, ki ga ikon Allah. Isa ya yi sauri ya ce, don Allah inna kada ku tsaga mata hannu, wannan zalunci ne. Inna Yaduwa ta kai mishi bugu, kai ni rufe min baki. Sai a bar yarinya ta yi ta tsotsar hannu. Ta miƙe a zafafe ta ɗauko barkono da sabuwar reza ta kawo wa Salmai. Ta kasa riƙe Shuhuda, wai ba ta iya ganin tsarga hannun saboda tausayi. Ita kuwa Salmai ta kama Shuhuda take ta ƙoƙarin ƙwacewa, amma ina, aikin gama ya gama, tuni Salmai ta tsarge mata yatsa. Tashin hankali wanda ba a sa maka rana. Ai ko da tsarge yatsan sai ruwan nono fari ƙal ya dinga ambaliya maimakon jini. Yau mun shiga uku. Yayin da Isa duk ya kiɗime, ita kan wadda abin ya faru gare ta babu alamar tsoro ko razana a tare da ita. Sai na ɗaga yatsan ta yi sama tana gyarawa nonon gurin zuba. Inna Yaduwa tana ganin abin da ya faru ga Shuhuda, ita ma kiɗimewa ta yi, ta matso gurin tana sallallami. Isa ya ce, inna kin ga abin da nake gudu ya faru. Ta juyo dubanta gare shi tare da cewa, yi sauri ka kira min mahaifinka a waya. Jikinsa na mazari ya kira lambar Alhaji Sada. Ƙara ɗaya ya ɗauka ya ce, ya dai Ismanu ɗan Maryamu? A firgice Isa ya ce, Abba ka zo in ji inna, za a kai Shuhuda asibiti. Alhaji Sada ya ce, me ya samu Shuhudan ne? Isa ya ce, rauni ne a hannunta. Ya ce, to gani nan zuwa. Inna Yaduwa ta dubi hannun Shuhuda, har yanzu nono yake tarara, iya ruɗewa kam ta ruɗe da wannan murɗaɗɗen al'amari. Ita kuwa Salmai tsuru-tsuru ta yi hankalinta a matuƙar tashe, ta rasa yadda aka yi hakan ta faru. Ita dai a saninta jini ne a jikin kowane ɗan adam. To yaya aka yi ita Shuhuda aka samu akasin haka? Gaba ɗaya jikinta nono ne ko kuwa a yatsan nata kaɗai ne ke da nonon a maimakon jini? Idan a yatsan kaɗai ne ke da nonon shi take tsotsa maimakon kiwon nata, Wannan wani baƙon al'amari ne mai ruɗani da ɗaure kai. Su dukkansu aka rasa mai abin cewa, kowa ya shiru da abin da yake sakawa a cikin ransa. Ba a fi mintuna 13 ba Alhaji Sada ya dira a gidan. Ko da ganin abin da ke faruwa hankalinsa ba ƙaramin tashi ya yi ba. Ya dubi Inna Yaduwa ya ce, "Inna, ya aka yi haka ta faru?" Inna Yaduwa ta ce, "Tsautsayi ne da baya wuce ranarsa. Ba mu san hikimar tsotson hannun da Shuhuda take ba. Na sa aka tsarga hannun, ashe nono take sha a jikin yatsan." Alhaji Sada ya jimanta lamarin sannan ya ce, "To shikenan, Allah ya kyauta gaba. Ku taso mu je clinic a ɗinke mata yatsan." Inna Yaduwa, Isa game da Shuhuda suka miƙe tsaye yayin da Salmai take zaune a guri guda ta yi tsuru-tsuru da ita. Sai ka ce kazar da aka tsamo a cikin ruwa. Kai tsaye suka nufi ƙofar fita, sai a sannan Salmai ta samu damar matsawa. Ita ma ta bi bayan su, suna fita mota suka shiga. Ita kuwa Salmai ficewa ta yi daga gida da jakar kayanta tana tafiya sukuku kamar mai tonon ƙasa. Fapsi Clinic suka je, Dr. Ya'u ya jagoranci ɗinke yatsan Shuhuda, wanda har suka iso asibitin bai daina ambaliyar ruwan nono ba. Abun mamaki, duk inda aka sa allura don ɗinkewa a jikin yatsan sai gurin ya ɓalle, nono ya yi ta tsarara. Shi kanshi Dr. Ya'u ba ƙaramin firgici ya shiga ba da ganin yadda lamarin ke gudana. To fa, da ya ga haka sai ya ɗauko wani garin allura ya zuba a cikin raunin, ya kawo bandeji ya liƙa mata, sannan ya yi mata allura. Yana cire tsinken allurar daga jikin Shuhuda zance ya sake shan bamban, domin tsinken allurar ya karye a jikinta. Da sauri aka shiga tiyata room da ita, aka samu da ƙyar aka tsinke allurar daga jikinta. Ko da yake ita da kanta ta cire daidai lokacin ruwan nonon ya daina tarara, sai wani irin nauyin bacci ya sufe ta. Dr. Ya'u ya fito daga ɗakin tiyatar ya dubi Alhaji Sada ya ce, "Alhaji, dole sai ta kwana saboda gaskiya yanayin jikin nata yana buƙatar kyakkyawar kulawa. Kaga bayan an samu an yi mata tiyata an cire tsinken allurar, sai wani zazzafan zazzaɓi ya rufe ta. Yanzu dai ta samu bacci, don haka ku yi haƙuri ta kwana, zuwa washegari sai a sallame ta idan komai ya daidaita." Alhaji Sada ya sauke gwauron numfashi cikin matuƙar jimami ya ce, "Babu komai, Allah ya kai mu gobe lafiya ya kuma ba ta sauƙi." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Alhaji Sada ya dubi Inna Yaduwa ya ce, "Na je na kawo miki abubuwan da za ki buƙata na amfani?" "A'a, bara mu je tare, ai bacci take har mu je mu dawo." Ya ce to. Suka shiga ɗakin da Shuhuda take, tana kwance tana sharar baccinta. Don haka suka fito su duka ukun suka nufi gida. Sun isa gida Inna Yaduwa ta shiga ciki kenan wani yaro ya shigo ya ce, "Inna, wai an ce a faɗa miki Salmai mai haja ta rasu." Inna Yaduwa ta zabura tare da doka sallallami. Ido waje ta ce, "Salmai ta rasu? Yanzu fa muka rabu da ita." Yaron ya ce, "Eh, mota ce ta kaɗe ta, take wuyanta ya karye. Yanzu ma za a rufo ta." Inna Yaduwa ta sake jan sallallami ta ce, "Idan ajali ya yi kira ko ba ciwo sai an tafi. Yanzun nan fa ta bar gidan nan." Ta ƙarashe maganar tana nuna matuƙar alhininta. Yaron dai ya yi shiru yana sauraron ta. Alhaji Sada ya shigo cikin gidan ganin ta jima bata fito ba. Ya tarar da ita cikin halin jimami ya ce, "Inna, ya ba ku fito ba? Kada fa ta farka babu kowa a kusa da ita." Ta ce, "Kai dai bari, wai Salmai ce ta rasu." Ya ce, "Wace Salmai?" "Salmai mai haja mana, yanzun nan fa ta bar gidan nan bayan ta tsarga hannun Shuhuda, wai mota ta kaɗe ta." Ya ce, "Allah sarki, ƙila tsabar ruɗewa ce ta sa ko gabanta ba ta gani har hakan ta faru. Allah dai ya ji ƙanta ya rahamshe ta." Ta ce amin. Jiki ba kuzari ta haɗa kayan da za ta haɗa suka nufi asibitin. Har lokacin Shuhuda bata farka ba, bacci kawai take yi. Alhaji Sada ya ma Inna Yaduwa sallama ya tafi tare da Isa suka barta a nan. Sai washe gari ne misalin 6:30 na safe Shuhuda ta farka. Ƙarfe 8 'yan uwa da mutanen arziki aka yi ta zuwa ganinta da yi mata sannu da jiki. Misalin 12 na rana aka sallame su suka ɗunguma gida. To masu sauraron mu, a nan nake naɗe muku tabarman wannan shiri.
Mai suna Daga Marubutanmu, inda muke karanta muku littafin Mata'ul Hayat, littafin da Zara'u Baba Yakasai ta rubuta, ni Zainab Yawale Sharif na karanta na gabatar. Nake cewa mu kasance da ku a wani lokacin. Wassalam.
To masha Allah, an gaida Zainab Yawale Sharif da wannan ta macen ƙoƙari zan ce ko tunda ai ta mace ce, tunda rubutu ne kuma ba wani aiki ba ne. Da wannan ta macen ƙoƙari da ta yi na karanta mana wannan littafi mai suna Mata'ul Hayat. Domin jin ci gaban shirin sai ku biyo mu gobe Juma'a, rana ta ƙarshe kenan da za mu kawo muku wannan a wannan makon. Insha Allahu za ku ji ci gaban shirin. Domin jin kuma farkonsa, wanda abin ya wuce musu ba su samu sun saurara ba, suna iya bin shafi na na Facebook, watan Nasir Suleiman Saleh, za ku iya samun cikakken shirin a can, ko kuma ku duba shafi na YouTube, watan Salula Multimedia, za ku samu cikakken shirin a can.
Lafiyar zama da ke shi na hanga, shi yasa duk tanke-tanke ba na dubawa.
Kama duba in ka rabu da ni wa za ka
Babu shakka cikin wannan littafi akwai darussa da za mu iya ɗauka. Guda ɗaya dai da zan iya magana a kai yanzu kafin ku ku shigo kuma ku gaya min wasu da kuka fahimta. Na fahimci cewa duk lokacin da ka ga wani abu bai zama dole ba, kar ka sa hannu a ciki, kar ka sa baki, ka yi addu'a wa masu wannan mummunan abun ka wuce. To amma kuma abin tambaya a nan ita ce, mun sani dai ɗa na kowa ne a ƙa'idar rayuwa a can baya, banda yanzu, don yanzu bani mantawa kwanan baya ko shekarun baya akwai wani maƙwabcina da yake magana da wani maƙwabcinsa kan yana taɓa masa 'ya'ya saboda tarbiyyansu, yake cewa ba zai yiwu ya kashe musu kuɗi, ya sha wahala a kansu, ya kashe musu kuɗi suna zuwa makaranta da sauransu, kuma shi maƙwabcin ya zo yana dukansu don sun yi masa laifi ko sun yi abin da ba daidai ba. To kun ga shi ya ɗauka kenan ɗa ba na kowa ba ne. Idan muka ɗauki ƙa'ida ta baya a shekarun baya, ɗa na kowa ne. In ka ga ɗa ko na wane ne in yayi abin da ba daidai ba, a yanda muka sani za ka ladabtar da shi, za ka nuna masa hanyar da ta dace. Kamar haka ne ita Salmai Mai Haja a cikin wannan littafi na Mata'ul Hayat, in kun lura, ita da ta shigo gidan ta ga ga matsalar yarinyar, tabbas a bar yarinyar ta tashi haka illa ne. To ya za a yi a hana ta? Sai ta bi tsarin da su suke bi a wajensu. To ashe sanadiyan tsagawa ga shi ta je ta samu haɗu da ajalinta. A lambar da za ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku kan ita wannan littafi da aka karanta da kuma nasiha da aka yi a baya, su ne dai har kullum lambobin da kuka sani, watan 07025655181 da kuma 08036138569. Lamba ta ƙarshe ita ce 08155517305. To muna tare da wasu a kan layi yanzu haka. Assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Barka da warhaka, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Ya al'amura?
Alhamdulillah, da fatar ka saurari shirin tun daga farko.
Eh, ni na kira ne domin taya ku murna sannan kuma in maku fatan alkhairi.
To muna godiya, muna muku fatan alkhairi gaba ɗaya masu sauraro.
Muna jin daɗin shirye-shiryen wannan tasha, barka.
To masha Allah, muna godiya, da fatan za a ci gaba da kasancewa.
Na Aliyu daga Jabi Garage Abuja.
To masha Allah, muna godiya Malam Aliyu. A gayar mana da mutanen Jabi, a haɗa da ɗaki biyu har da ɗaki biyu 'yan lambu duka. Mun gode sosai. Na ce a gayar mana da mutanen Jabi garage da har a ƙara da mutanen ɗaki biyu har ɗaki biyu 'yan lambu.
To insha Allah.
Duk muna gaishe su, muna godiya da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Madalla, sai an jima.
Mun gode sosai. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina?
Barka da aiki.
Barkanki dai Hajiya. Da wa muke magana kuma daga ina?
Maganar da Maman Zee Karmaji.
Na'am.
Ina da Maman Zee Karmajiji.
Maman Zee Karmajiji. Kin saurari shirin tun daga farko har zuwa yanzu?
Na saurari littafin ne.
Ok, iya littafi kika saurara, baki saurari nasiha ba?
Eh, ina jin ma mu shirye-shiryen ku, amma littafin nan ne ban ma taɓa ji ba sai yau.
Eh, sabon shiri ne muka fara shi wannan makon.
Taɓa jin shi ba sai yau. Ina sauraron shirye-shiryen.
Eh, Wannan mako muka fara yin sa. Wannan shine na huɗu. Muna jin ki, me kika fahimta a cikin littafi?
Wallahi babban darasi shine a rayuwa duk wanda ka gan shi to da baiwan da Allah ya mishi. Duk mamaki a gurin shi ita yarinyar wani irin baiwa ne da ita. Kuma iyayenta su ne suka sanadin bar mata wannan baiwar. Da yake na ji an ce babanta ya rasu ko?
Eh, babanta ya rasu tabbas.
To maybe baiwan daga wajen su ne aka tafi aka bar mata baiwan nonon nan a hannunta.
To amma mahaifiyarta tana da rai.
Ita karambani yar bani zan iya. Uwar goyonta ta ce ba za ta iya yankawa ba, ita ce za ta iya yankawa.
To
Ta yanka, kaga a nan gurin kuskure ne shi wanda yake riƙon abu guri ya nuna tsoron shi, kai mara tsoro bar kai. A nan ma yana nuna cewa gudun rinƙa jin abu a rayuwa yana da kyau. In ka ga abu ba kowane abu za ka yi ba ka ce kai za ka iya yin shi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To muna godiya.
Nuna tsoro yana da kyau a rayuwa saboda irin wannan akasin. Da ita bata san cewar za ta samu wannan akasin ba da ba ta yi ba.
Gaskiya ne Maman Zee. Muna godiya sosai. Muna gaisuwa ga mutanen Karmajiji duka.
Allah ya kiyaye.
Amin, muna godiya sosai da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Tashi lafiya.
Allah ya sa. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina, tare da rage sautin akwatin rediyo?
An kwana lafiya.
Alhamdulillah. Sautin ki yayi yawa na rediyo, ko za ki iya ragewa?
Kuna magana da Nana Khadija daga Sado Fish Market.
Nana Khadija daga ina?
Sado Fish Market.
Hajiya Nana Khadija, kin saurari shirin mu tun daga farko har zuwa yanzu?
Wallahi mun saurara.
To,
Kawai dai ina muku fatan alkhairi.
To muna godiya sosai da fatan za ki ci gaba da kasancewa tare da mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Barka da yau, an tashi lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya aka ji da jama'a, ya lokaci?
To gashi nan muna ciki mun sha ruwa, sai godiyar Allah.
To kana tare ne da Bilyaminu Ibrahim da ke cikin jihar Nasarawa, kuma a ƙaramar hukumar Nasarawa, Makama Dogo, Unguwar Liman Tsoho, Madayana House.
Malam Bilyaminu, barkanku da warhaka.
Na'am, sannu sannu gaskiya.
Da fatar an tashi lafiya.
A lafiya ƙalau alhamdulillah.
An saurari shirin mu tun daga farko har zuwa yanzu.
Sannu sannu.
Ka saurari shirin tun daga farko har zuwa yanzu?
Eh, gaskiya na saurari shirin ɗin.
Me kake da tsokaci?
Na tun tun na farko ɗin nan gaskiya mun ƙaru. Wanda malamin nan ya ta nasiha akan yanayin rayuwar duniya.
To masha Na'am.
Kuma haka take haƙun gaskiya ne. Duk abin da za ka yi ka ringa tunanin can, kuma ka yi abin da zai zama alkhairi, duk abin da ka tara komai shi.
Masha
Ka san duk wani faɗi tashin nan da muke a duniya haka ne, mutum ya ta ƙoƙarin zai tara zai tara, to ko ka tara tashi za ka yi ka bar su.
Gaskiya ne. Tabbas.
To da haka mu yi tana zo mu yi abin da zai zama na alkhairi a can. Allah ba mu ji Allah ba mu ikon da muka ji mu yi aiki da shi.
Masha Amin Malam Bilyaminu.
Game da kuma littafin nan da aka ta kaga shi ma yana ƙara karantar da mu.
Na'am.
Mu ringa sa haƙuri, duk abin da muka yi muka yi abun yiwu ba, to mu ƙara da yin addu'a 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 selful mu'min, muna yin addu'a insha Allah abin da muke tunanin zai kasance. To kaga an gaza yin haƙuri, gashi ga inda aka yi ta gani take kamar za ta yi abin da bata san haka zai kasance ba.
Gaskiya ne.
Amma kaga daga ƙarshe ga abin da Allah ya ƙara gyara mana al'amari.
Gaskiya ne.
Allah ya zaunar da mu lafiya.
Amin. Amin amin.
Muna godiya sosai Malam Bilyaminu.
Ina muku fatan alkhairi. Gaskiya muna jin rediyon ku yau nan abin ta yi tangaras, muna ne a cikin garin Nasarawa lafiya kalau muke.
Masha Allah, masha Allah.
Allah kuma ya ƙara ci gaba. Mu ci gaba da son ku.
Amin, amin. Amin, amin. Muna godiya Malam Bilyaminu, godiya ga ɗaukakin mutanen Nasarawa da gaisuwa gare su da lokacin da suke ba mu, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wannan ina ga layinsa baya nuna inda yake akwai hayaniya da yawa, bari mu je ga wani.
Hello?
Assalamu alaikum.
Kana magana da
Wa alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina? Muna jin ka.
Magana an tayi lafiya daga Kuje.
Lafiya lau, alhamdulillah. Da wa muke magana kuma daga ina? Alhamdulillah.
Ni ne Soja Yelo daga Itoya, direban tifa.
To Malam Soja Yellow.
Eh, Ban ji shirin naku ba dai, amma ina muku fatan alheri.
Gashi soja gashi. To masha Allah, muna godiya da fatan za a ci gaba.
Allah jin daɗin shirye-shiryen ku nake gaya ma.
To muna godiya sosai da fatan za a ci gaba da kasancewa tare.
Eh, a huta lafiya.
Mun gode sosai, Allah saka da alheri.
Eh.
Eh, mai 777, ga mu gare ka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna neman afuwa, ka bugo ya fi a ƙirga, da fatar an tashi lafiya. Da wa muke magana kuma daga ina?
Lafiya kalau, kana Abdullahi Ibrahim Gani da mazaunin Jos da Abuja.
To mazaunin Jos da Abuja. Kenan kafa ɗaya tana Jos, kafa ɗaya tana Abuja, ko ya aka yi ka zama mazaunin waje biyu lokaci ɗaya?
Eh, to ka san duk abin da yake fa a rayuwa, dan adam inda abincinsa yake da ruwansa da ya je ya ci.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, ni dai na kasance ne bibiyar tun daga farkon gidan rediyon nan zuwa yanzu. Kuma tun da kuka fara shirye-shiryen ku ina bibiye da ku, amma sai yau ne a irin ta ya kaddara saduwar mu a waya.
Masha Masha Allah, to muna godiya sosai. Ka saurari shirin daga farko har zuwa ƙarshe.
Eh, tsakani da Allah na saurari shirin ku daga farko zuwa
To me kake cewa?
Yace lallai kam abubuwan da suka kiɗima ni suka ba tsoro kuma suka ƙara jajirta ni na jajirce da kusanci da malama shi ne abin da Sheikh domin nasiha nan tasa ya kawo abubuwa waɗanda suke ya zama bulaliya ce ta kan hanya.
Na'am. Na'am. Ahmad Tijjani Yusuf. Tabbas. Ta shafi talaka, ta shafi mai kuɗi.
Bata bar yaro ba, bata bar babba ba.
Na'am, tabbas.
Abin da nake nufi da haka shi talaka ta shafe shi, attajiri ta shafe shi, matsakaici ta shafe shi.
Na'am. Tabbas. Tabbas haka ne.
Domin mu sani da cewa lallai abin da dukkan tara to lallai kamar abu ne kake sayarwa a shagon nan, kwastoma zai zo ya yi, haka kuma masu dukiyoyi suka kasance a
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kaga waɗannan abubuwan nan, duk mutumin da yake mai hankali, mai jin kuma yana wani irin jiji da kai kuma yana ganin duniya matabbaciya ce, to ta kasance ba matabbaciya ba ce. Kuma lallai dukiya ta kasance a bar a neme ta ne, amma a san ta halin da za a neme ta kuma a tara ta kuma a ci ta.
Godiya dubu dubu ga Malam Soja Yellow.
A sunana Abdullahi Ibrahim ne, ba Soja Yawwa, mazaunin da Abuja ba.
Abdullahi, sorry, muna godiya. Muna godiya mazaunin Jos da Abuja, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, da fatan ku ci gaba da zakulo mana malama masu irin wannan karwa mai sa mutane jikinsu ya laushi.
Insha Allah. Insha Allah.
Don su kasance a rayuwarsu cewa duniya ba ma matabbaciya ba ce.
Insha Allah.
Kuma abin da muka tara gaba ɗayan mu sai Allah ya tambaye mu a kansu.
Insha Allah. Insha Allah. Muna godiya.
Domin mu kasance shuka alkhairi a rayuwar.
Mun gode, Allah saka da
Da fatan za mu tashi lafiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara mana gwiwa da kuma ɗaukaka da karama baki ɗaya.
Amin. Amin.
Dan alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, mun gode sosai.
Na bar ku lafiya.
Allah ya saka da alheri. To na so a ce na sha ruwa, ga masu kira har ma na rasa wanda zan ɗauka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina? Assalamu alaikum. Alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina? Alhamdulillah. Alaikum salam, muna jin ka. Da wa muke magana kuma daga ina? Alhamdulillah.
Muna magana da
Sa'idu. Malam Sa'idu daga ina?
Gaskiya daga Abuja, ina
Ka saurari shirin tun daga farko har ƙarshe?
Gaskiya na ji labarin, na ji wannan labarin, gaskiya labarin da yake dan ni ban taɓa ji labarin da ake mun daɗi.
Masha Allah.
Ni fata da Allah sa dai abubuwan da ake ga ya kamata.
To masha, amin amin.
Allah ba mu umarni.
Amin amin.
Kira da
To muna godiya sosai Malam Sa'idu, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kudundumau wanne?
A'a. Gudundumau.
Na kudu ne a wan ba?
Na Gudundumau, ya aiki?
A lafiya lau wallahi tallahi.
Alhamdulillah, kwana biyu, da fatar ana lafiya.
A lafiya lau.
A ka saurari shirin namu daga farko har ƙarshe?
To gaskiya lamari na saurari ka labarai tsakanin da Allah, sai dai abin da za mu kasa addu'a na sai dai tsakanin mutane dai mu ji tsoron Allah kawai.
Gaskiya ne.
Abin da mutum ke dai ji tsoron Allah. Duk abin da mutum ke ji tsoron Allah tabbatar da.
To layin na Gudundumau ya yanke, bari mu je ga wani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana kuma daga ina?
Kana tare da Mustapha Kabiru Bayes daga nan Fafe.
Malam Mustapha Kabiru Bayes daga Fafe.
Yes.
Ka saurari shirinmu daga farko har ƙarshe?
Na saurari shiri daga farko har
Me kake da tsokaci kai?
Mun ji kuma nasiha da ya mana, da fatan za mu gyara mu ƙara kusanta Ubangiji.
Amin.
Lallai wannan nasiha ta ratsa dukkan mutum mai imani a cikin zuciyarsa.
Masha Allah. Masha Allah.
To kuma da fatan Allah zai sa mu gyara, Allah ya taimake mu.
Amin amin.
Kuma na ji wannan labari na kusan ni kaina haka ya taɓa kasancewa da ni, akwai wani ƙanina da yake tsotsar yatsa.
To.
Wallahi shi ma yanda aka ba da wannan labarin haka. In na shigo gida in ta faɗa a kan saboda me ke tsotsar yatsan, har sai ya ce in ya tsotsi yatsan zaƙi yake ji, amma in ya tsotsi wani kuma baya jin zaƙi.
Ikon Allah.
Wallahi.
Da fatar dai ya daina.
Ya daina daga baya.
Masha Allah. To muna godiya da wannan gudunmawa, da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
To madalla, na gode.
A gaida da ƴan uwa na Fafe duka.
To za su ji insha Allah.
Mun gode sosai. Kira na ƙarshe da zan ɗauka. Ta yiwu wannan shine mai sa'a. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
49 49. Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina? To. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina?
Suna na Abdullahi daga Gwagwalada.
To Malam Abdullahi, ka saurari shirin namu?
Alhamdulillah, na saurara lafiya.
Alhamdulillah. Me kake da tsokaci kai?
Ina jin daɗin wannan shirye-shiryen naku.
To masha Allah. Da fatan
Musamman wannan ma malamin da ya yi na saurara a kan musulmai, ya kamata mu san abin da muke yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, Allah ya ba mu alheri.
Amin, amin. Muna godiya sosai, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Muna nan cikin shirin nan ne na barka da safiya, ko in ce muna nan ƙarshen shirin nan ne na gari ya waye daga nan S Radio garkuwar al'umma kan mita 105.9 da ke da matsuguni a lamba 59 kan titin Faraku a nan Wuse 2, daura da titin Malam Aminu Kano. Yanzu agogonmu ya nuna cewa sauran mu kwata-kwata minti 2 mu tattara namu ya namu Mu bar ɗakin yaɗa wannan shirye-shirye. Assalamu alaikum. Alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina? Alhamdulillah. Barkan ka dai, da fatan an tashi lafiya. To Malam Ashiru, ka saurari shirin daga farko har zuwa yanzu?
Sun ji nasiha ta malam, Allah ya saka mata da alkhairi. Da fatan jama'a za su da wannan darasi da malam ya bayar.
Amin amin, muna godiya sosai.
Allah ya ku fata da alkhairi.
Mun gode sosai, aha, mun gode, Allah saka da alheri. Muna neman afuwa, iya lambobin da za mu iya ɗauka kenan. A madadin wanda ya haɗa ni da ku, Abdulwahab Hudu. Na sanar da ku cewa gobe insha Allahu za mu sake dawowa da misalin ƙarfe 8 daidai na safe domin jin sabon shirin ta hanyar misali, ina nufin za a ji ci gaban nasiha da kuma ci gaban shi wannan karatun littafi da aka yi na Mata'ul Hayat. Ga wanda bai samu jin cikakken shirin ba, zai iya bin shafi na na Nasir Suleiman Sale a Facebook domin jin cikakken shirin, ko kuma a YouTube Salula Multimedia. Ni da na shirya kuma na gabatar, Nasir Suleiman Sale, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ashi ya sa ina cewa marayu ku daina kuka, Allah ya na nan, marayu ku daina kuka, Allah ya na nan, ai marayu ku daina kuka, Allah ya na nan ai. Iyaye suna da daɗi, rashin iyaye babu daɗi, rashin iyaye babu daɗi,